بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 19 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 17 ga watan bakwai shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine wannan kuma insha Allah ta'ala shine ƙasar na 810 daidai cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Sheikhul Allama Muhammad Al-Awwal Adam Albani Zaria rahimahullahu ta'ala ya kafa wannan gari don cimma manufofin da a wasu, da fatan Allah i da nufi, Allah shige mana gaba ya jagorance mu. Kafin fara karatu, ga wata tambaya. Wannan cewa yake, na biya sadaki ne malam, sai dai yarinyar tana matsa mun duk sanda muka haɗu muna mu'amalar aure da ita. In ma ba mu yi ba da fushi muke rabuwa. Ko na ce mu bari sai ta ce ai ita matata ce tunda na biya sadaki. Ya matsin wannan auren namu da za a ɗaura? To kun ji, ina fatan fahimta. Turƙa shi ko? Allah shi kiyaye. Ita asalin matsalar ya kamata a gyara a kai. Akwai wasu malamai da suka wasu maganganu saboda kuskura fahimtar maganar Malam Abubakar Gumi, cewa wai sa rana ɗaurin aure ne. Ina fatan fahimta. Wanda na taɓa jin da kunne na Malam Sanusi Khalil na Abuja yana ba da irin wannan fatawa cewa wai sa rana ɗaurin aure ne, bai ko ɗaurin aure ne. Wannan gaskiya kuskura fahimta ce ƙware da gaske, wanda wannan wasu yana ga cewa da tun kuɗa suke wannan al'amari. Yanzu wannan macence take neman namijin, wani kuma cewa namiji ne zai ga neman ta da sunan ai ya biya sadaki, ya nema an bashi. Wannan gaskiya mummunan kuskure ne, ina fatan fahimta. Domin ana kallon mas'aloli da makasudinsu ne ba da lafuzansu ba, ba da lafuzansu ake kallo ba, ana kallon makasudi ne. Sanda iyaye suka da aka ce an sa rana ko an wawa na baiko, an zo an nema an bashi, ina fatan fahimta. To abin ya hada da shari'a da al'ada ne. Aure abu ne shari'a kuma al'ada ta shiga ciki. Kan kun fahimta ai, kaman bikin sallah, shari'a ta halarsa, amma ya za ku yi bikin sallah? Shari'a ba ta identifying ba cewa yadda za a yi. Shi yasa wasu ga tuntsira gudi-gudi shine bikin sallansu, ko ba haka ba? Wasu wasa da takobi, in ka je kalawa ga mutum da rawani da zubgiyar dogon riga ana ta wani wasa da takobi, suna su kenan misali. To shari'a ce, al'ada ce. To haka aure shari'a ce, amma akwai al'adu. Da haka al'adun shari'a bata kore su gaba ɗaya ba.
Sai zama a al'adar Bahaushe in zai ba da aure akan wani abin na ɗan yarjejeniya ta ƙware-ƙware kafin lokacin da za a ɗaura aure ɗin. Wannan ƙware-ƙware tana ma'ana cewa kai miji ka je ka shirya, ni ma uba in je shirya, shine ma'anar shi kawai. Mai madadin yanzu an zo an shirya magana ta faɗo mu yau miwa ban da kuɗin auren da 'yata. In ma na ce kai ma ka aure miwa ba kamar ɗakin da zaka sa ɗanka a cikin, zaka aje ɗanka a cikin misali. Sai ce to yanzu mun aje magana an bashi, amma an ɗaura mai aure koko an bashi dama ya ci gaba da ba za a ba wani dama ya zo ba. Shine an bashi dama ya ci gaba da nema, dole zuwa ce to ka haƙura an mata miji, amma ba an ɗaura ba tana da aure ake cewa ba, an mata miji. Ina fatan fahimta. To wannan abin da Bahaushe yake nufi da wannan kenan. Da haka al'adar shi baya aure da aure kan wani abin sai a ce an mata baiko, ma'ana an ba da ita tamfa, wato an ma wani alƙawarin za a bashi. Don haka wannan abin ba ɗaurin aure ba ne. Ɗaurin aure da aka sani shine ni wane na zo sigari da aka sani ina neman auren wance, in kai ka je neman auren da kanka kenan, ko kuma wakili wane ni wakilin Malam Ahmadu misali ya aiko nema masa abawalicinka wance. Kun fahimta da nema sigar da malam a tabbatar, sai ce eh to ni wakilin walin wance na ba wani aure ka kai masa, sai ka ce ka amsan masa, to ya halarsa a wani wakili. To wannan shi ake cewa dawa aure. To a wajen sa rana ba haka ake zuwa, cewa ake mun zo an wani ya turo mu a nema mai izini a ba an nuna masa aure, kaga ba aure aka daura ba. Da haka wannan ba sa rana da biyan sadaki ba daurin aure ba ne, ba matarka bace kuma ke ba mijinki ba ne. In ka lura akan haka yana zaka samu cewa in ya mutu ko ita ta mutu ana gado. An sa rana saura wata 3 a ɗaura aure, sai shi ya mutu, kuma an yi sa alhajin birni ne da motoci da gidaje Abuja, za ta ce to a bani rabona, a bani sumuni na. An taɓa yin haka? To da sanu suka da masu fita ce to kuma in aka mutu an ba da sumuni kima. Ina fatan fanci wani abun. In ya mutu a irin wannan ya tafi an bashi in mai baiko da sara sai ya haɗari sai ya mutu, za ta yi mai takaba? Tun da mata za ta ci da gado kuma za ta yi mai takaba. Ina fatan fahimta. Kuma zai ci da ita, kuma haka muga ana yi ba. Da haka wannan ko ba wani uba dan ya sa shi rana da mijinta wanda aka sa mata rana da shi dan ya mutu zai je shi a bashi gadon matar shi ke kuma shiga takaba. Ba wani uban da yake taba haka, saboda shi ma ya san ba aure aka ba, aure aka yi ba. Don haka wannan sa rana da baiko ba daurin aure ba ne. Ina fata an fahimci wannan abun. Don haka sai a kiyaye. Abin da sai tambaya cewa to shi yana saduwa da ita akan wannan matsayi, tana cewa ita matar shi ne, shi ma ya san ba matar shi ba ne. Dan kun ji ya ce cewa ke bari a daura aure, ko ba haka ba? Sai ce mu bari, sai ta ce ai ita matata ce. Sai ce to ya wannan auren da za a daura? Kaga shi ma san ba daura ba kenan, har yanzu ba matar shi ba ne kenan. Don haka zina suke yi. Shine magana ɗaya, qaulun wahid, abin da suke shine suna zina da shi da ita. Ina fata an fahimci wannan abin. Duk wanda yake haka zani zina ke, duk wanda take haka ta sani zina take yi. Allah shi yayi. To sai ya rage in an daura aure a wannan halin ya daurin auren kenan. Ina fatan fahimta. Idan har ba ciki ne da ita ba aure yayi. Ina fatan fahimta. Yana saduwa da ita fasika ce shikenan, sai fasika ce da fasiki kenan, shi fasiki ita fasika, sai aka daura aure shikenan aure yayi. Ina fatan fahimta. A mazhabin Malikiya ne suka tafi cewa a akalla sai ta istibra'i guda ɗaya daga lokacin da ya sadu da ita kafin daura sai an samu wata ɗaya misali interval, no ba su sake saduwa da juna ba, ko kuma koda bai kai wata ɗaya ba ya zama nan sati ɗaya za ta yi abin nan, sai zama yanzu siyasa da ita, amma kuma kafin sati ɗaya kuma ta yi al'ada, ko bayan sati ta yi al'ada da ya zama daga bayan al'adar bai sa da ita ba, suka cin ɗaura aure a wannan halin yayi. Amma bil haƙiƙa shine ko da ma aka dai auren yayi insha Allah, kamar da wasu maganganu Ibn Taymiyyah suka fa'idata a cikin Majmu'ul Fatawa cewa auren nashi yayi da ita din, ba za shi aure bai yi ba. Kun fahimta?
A nan kuma muna so mu jawo hankali, wasu ke cewa wai in aka irin wani kuma ba aure har abada. Muna fata ku na fuskanci wannan cases ɗin da yawa. Sai wani zo ce maka, na ce ku haɗu ku aure daduro da daduro. Wai sunan daduro namiji ne? Shine daduro ko? To ita macen kuma ya sunanta? Daduro, daduro ne? To in na ce sa'adi sai a ce to ai wasu malaman sun ce babu aure har abada tsakaninsu. A wannan duk ƙarya ce kawai malam. Ko kuma sai ya kawo gida sai dangi ce ba zai aure iska ba. Kai ka ji shi kuma zai sunan shi ka ji sarrai ko? Wai ba zai aure iska ba. To shi da yake kwanciya da shi ya sunan shi wali? Ina ba babban dan iska kenan ko? Ina ba ta fahimci wannan abun. Iyaye su daina wannan abun. Wannan tsautsan ya riga ya faru, to kawai a gyara a kara haɗa su ya aure, a gyara aure je su zauna lafiya. Ta rufa mai asiri, rufa mata asiri. Kawai shi kenan a zauna lafiya, ya fi zama maslaha. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah kyauta. Wata magana ba ta faɗo dai kawai shi kenan, don kar ta zama zari'a. Amma dai wannan shine auren su yayi insha Allah ta'ala, sai su je su tuba ga Allah madaukakin sarki, sai sun saba Allah madaukakin sarki, su ta tuba har su mutu, don kada jinin wannan iskancin ya biyo su gida. Safi aya zama yan iska su ma sai su ta tuba. Allah mai san tuba ne. Kada wanda ya taba yanke tsammani da Allah zai tuba shi saboda yana girman laifi. Kin yi laifi, kin ta fasikanci da wani saurayinki, ka yi laifi kai ta fasikanci, sai ka ji babu kyau ga haɗarin abin, to sai ka tuba, ita ma ta tuba, ko koma ga Allah Maɗaukakin sarki. To Allah mai yafiya ne, in da ya garga sai kun tuba ɗin Allah zai yafe muku, sai kuma gyara rayuwarku. Amma zunubi shi'umci gare shi, Allah karɓa mu da shi. Sannan muna jawo hankalin kaga iyaye kenan, kun ga me ya jawo irin wannan dogon zancen, dogon sa rana. Muna jan hankalin iyaye maza da mata, duk sanda aka zo neman aure amma maza a cikin kuɗi aka yi su kawai shikenan. Ina fatan fahimta. Ya za a ce an zo neman aure sai a ce sai an shekara ɗaya, in an gama shekara ɗaya sai a ce an ƙara wata 6. In yi sati 2 bai zo ba kuma sai a ce lafiya ma baya zuwa. Ka gani an ba sa take su ta haɗuwa kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. To iyaye su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, su sauke abin da Allah bai ɗora masu ba. Duk abin da ke jan wannan abin shine magana gado, katifa, kayan ɗaki, kujeru, abin da Allah bai wajabta su ba. Al'ada ce wa'annan kayan. Ku sani ba shari'a ba ce ta zo da shi, ba mustahabi ba ne, ba balantana zan wajibi. Al'ada ce, in kana da shi kai, in baka shi kawai zo ba shi mata ya wuce. Shi ma uba, shi ma mai auren sai ce sai ya haɗa akwati, sai ci akwati ta mala Albani ce akwatin ma da babu ba titin da zai bi. Mai akwati mai taya ba, babu titin, mota ma ba ta da titin za ta bi ballantana shi akwatin. Shine sai a ce sai an yi wannan abin kawai. To nawa ne sadaki? An sa ₦10,000, to Allah sa albarka. Jama'a mutum ko mutum biyar aka haɗu shikenan, ka kira danginka na kawai, jama'a wance ta samu aure ga za mu ɗaura mata addu'a shikenan. Shikenan ɗaura aure, to ya za a yi shikenan, an jima ka zo ka ɗauki matarka ko kuma zan kawo matarka shikenan. Ya san da zai, ya san shi san da zai da ita. In ya ce to bai shirya ba, bari a sai a ce to idan mu ɗakin shikenan. Gara a ce tana gidan shi, ta yi auren tana gidan babanta, in ma za su haɗu juna, da a ce a ba su ta zama haka nan suna dadoranci. Allah shi kiyaye. Na'am.
Kamar tambaya ta shine a nan wa'azi na Izala da ake a nan Tudun Wada.
An goko ba? Ai ana na ji wa'azin.
Yau akwai wani malami da ya zo ya bar kura, malam ya ce an mai irin wannan tambaya, ya ce wai tunda an ba da sadaki, wai daman sadaki shine aure, saboda haka in suka sadu kawai ba wani zina. To
‘Yan kaya-kayan malamai ne kawai malam.
wallahi malam ya bar mutane.
Dama mutane ya lafiya kura, ballantana mene, ballantana ta hada da hauka. Dama masu neman mai kuka aka jefe da gashin awaki sai bara baki. Kun ga an fasa min kai, ko ba haka zai ce ba? Sadaki jama'a ba aure ba ne. Dan haka shi sa da yawa ake ba da sadaki ma a fasa. Cikin mu nan wa san iyaka auren da an biya sadaki aka fasa? Babu su iyaka. Ko dai ta ce ta fasa, ko ya ce ya fasa, kuma ba a taɓa ɗaukan wannan rabo aure ba ce.
Ina fatan fahimta, ba daidai ba ne gaskiya malaman suke ba da wannan fatawa, kuma waɗanda aka ba ta suke aiki da ta su ma son zuciya ne. Bil haƙiƙa su a zuciya sun san ba aure aka ɗaura su da wance ba. Allah kiyaye, zina ce kawai mutane suke suna nemo kansu matakan yin zina kawai da sunan wai aure. Allah shi kiyaye. Sannan mu iyaye mu ƙara kula da wani abun wallahi. Yawwa, wai dan an biya sadaki, akwai wani shirme ma da na ga iyaye suna yi, wai har wani yabo ake, wai dan ya biya sadaki sai a ce ai kaga wallahi jinin sai haɗu shike kai ta makaranta ma. Ba kwa ganin ana haka? Sai zo da yan motar shi ya kubra sai ya shiga pim pim ta shiga, ah mama mama ana wannan ka yare na da kirki kuwa. Ko haka ake ba? Sai ya sata mota fiu sai ta ya kai ta makaranta, ko ya ɗauke ta dan roba roba fiu ya kai ta makaranta. Ah Allah jinin sai haɗu, kaga ji wahala da yake da ta Allah sarki. Kika sai da aka tabar ita da aka ɗauke ta. Wannan diyusanci, kun san diyus shine rashin kishi, wanda annabi ya ce ba ni ba mara kishi a cikin al'ummata. Duk wanda bai da kishi Allah ba annabi ba ruwan shi da shi. Ina ba ta fahimta, rashin kishi, yakka yakki ke shirya ta mama baby ba shikenan ta tafi, sai ta dawo shikenan, sai ta dawo har da tsarba ma. Sai a wallahi kaga har da tsarba yake bata ma. Wallahi wannan dittimasanci ne da lalacewar tuna ta shafe mu, sannan da cakuɗayya mu da arna, yadda arna suke da yadda muke gani a turana duk yana tabbin mu, yana naso a jikinmu, alhalin mu musulmai ne, mu musulmai ne. Akwai tsarin musulunci a rayuwa, amma an sake yanzu kawai narkewa muke ta yi. Abin zai baka takaici, kwanan nan naje yawon sallah, ma'ana naje wajen wani aboki na ake wani labari, wani mutum ne ya ta ji irin Abuja ta daɗin ta zo ta so ta zo da mota ta gyara gidan ana menene, wai shi uban hamurna yake ana abin nan, wai ta yi farin jini. Shine sai wani abokin mai je wai ya ga wai da gaske ne abin da ake faɗa kan wani, ya ce wani kaza kaza, na ce a, ya ce ai na ga wance da mota ɗakka ba, ai ɗakka alhamdulillah Allah ya tsaya mata, na tsaya mata ni ma fa. Wai shi ma ya tsaya mata, kuma ba aure ta ba, aiki da samu a Abuja ba, ba wani kamfanin ta buɗe ba, a ta je ne ko Abuja ta dawo da wani abun, kuma shi murna ke wai har tuta ke wai ya tsaya mata. Irin iyayen da ake da su kenan. Da haka in kaga ƴan iskan yara, akwai ƴan iskan iyaye a yanzu, akwai ƴan iskan yara, akwai ƴan iskan iyaye wanda suke ingizawa. A da talauci bai sa mutum irin wannan abun. Na tuna malami da ƴan shi ta wani mutum dattijo ne a gari, da ƴan shi ta fita yayin dandi, ta je yawon da ta gama ta dawo gida, ta zo da atamfofi da akwatuna da kayan arziki. Aka ci ga wancan nan ta zo, ce ba gidan shi ba, ai ba ƴan shi bace. Wallahi ya ce ba ƴan shi bace. Aka yi sama aka yi ƙasa, ita kuma ta gaji da dandin, amma ta ɗebo kuɗi daga Legas ta dawo. Ya ce ba ƴan shi bace. Aka yi hausan mu aka ce wani bala'in ya taso, ya nufin ƴan shegiya ce kenan. Nan da nan aka je aka samu liman nagari, liman iyaya kaza da kaza, wance ya ce a liman ya taso. Kun san bala'i sai bala'i ya taso kuke neman limamai. In daɗi ya zo kowa sai ya koma gidan shi kaɗai, ko ba haka ba? To aka je aka daddar aka sako liman ya taso da ya zo, assalamu alaikum malam wani ya kaza kaza, ce a ki ba aishi bace. Aka ce wance ce fa, ce ba aishi bace. Aka ce aka to yanzu ya da aka zo da ƙyar yadda aishi ce ita ce wance din. Sai to yanzu an yi da shi kenan, da Allah ta ce shi ba za ta ba dai gidan shi ba. Aka ce ya ce to zai iya shiga gidan shi, amma waɗannan shegantakar da ta zo da su, kuma aka ce bai da komai, ta san inda ta yi da su, amma dai ba gidan shi wannan kayan haramun da aka zo da shi. Aka ware kayan haramun za a shigo, za ta shigo ce a kayan da ke jikinta ma na haramun ne. Ke wance kira sunan uwarta ta ɗauko mata a tamfa da zani, ta tsaya a zaure ta cire ta jefar da su can, ta shiga da kayan halas gida, amma wancan ba dai gidan shi ba. To kagan da ake mutanen da kenan, wanda su ne mutanen Allah. Amma dai za a zo da kuɗi da kawai shi kenan, maganar mutane an gama burgewa kenan. Allah mutane mu kiyaye, ko ban duniya akwai lahira, kuma lahirar nan gaskiya ce. Za a yi hisabi ɗaya bayan ɗaya. A matsayinka na uba za a yi maka hisabi kan 'ya'yanka, a matsayinsu na za a masa hisabi akan iyayensu. To ku sani akwai wata huɗu ba kwanakin ba, ban san wuce ce dai muka yi magana kan wannan abu ba, haƙoƙin iyaye da haƙoƙin 'ya'ya.
Yawa, kowane da haƙƙi da Allah ya ɗora akai. To wallahi ku kiyaye, in ba ka ba kan ma kai auren ka zauna kawai ka haihu, kuma kakan ga kallon ƴan matan mutane a titi karfa kanka. Ina fatan fahimta. In ko ka ja ka aure, to wallahi ka san akwai responsibility a kanka. Ka haifa, dole ka kula tarbiyya iyayenka. In kai iyayenka bai yi wani, to wannan kuma Allah ya gani. Amma in za ka yi tafiya 100 ne, kai 70 ka tsaya, Allah zai kama ka, me yasa ba kai 30 din ba? Ka yi ɗarin da kai ɗarin sai zama ba a ci nasara ba, to wannan baka da haƙƙi akan wannan abu. Allah ya sa mu dace, Allah tsare mu, kuma Allah shirye da mu, Allah shirye mu da zira dukkan musulmi. Na fatan Allah shirye da mu gaba ɗaya. Masu fama da fitinar ƴaƴa irin waɗannan da kuma irin fitinu, Allah mana maganin saka. Allah shirye da mu gaba ɗaya. To inda ba manta muna kitab badal khalqi, babu ke zikrul mala'ika ko je mun kwana hadisin Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, inda yake cewa idan Allah madaukakin sarki ya so bawa, sai ya kira mala'ika Jibrilu, sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu cewa ina son wani, kai ma ka so shi. Sai mala'ika Jibril so shi, sai kuma ya shela a cikin mala'iku cewa Allah na son wani, kuma ku so shi. Sai zama dukkan mutanen sama ko halittun da ke son mala'iku kenan sai so wannan mutumi din, sai a bayan ƙasa kuma Allah sa masa ansuwa. Wannan shine wannan hadisi. Amma ruwayar Imam Muslim kuma ta ƙara da ƙarin cewa idan Allah ya ƙi wani mutum a duniya, haka shi ma Allah ke masa. Sai ya kira Jibril, ce Jibril ba na son wani, kai ma ka ƙi shi. Sai ya ƙi, sai ce mala'iku eh to Allah bai san wani, kuma ku ƙi. Sai ya ƙi shi. Sai ya kira mala'iku, sai a kira to sai bayan ƙasa kuma sai a mene, sai a sa mashi rashin ansuwa cikin mutane din, sai zama bai da amsuwa, yana ta wani ƙoƙarin sai an san shi, sai an yarda da shi, sai an yi kaza, sai ga Allah bai sa mai amsuwa din ba. Allah bai sa ba. To je mu yi sharhi akan wannan, kada wani ya rudi cewa a'a cewa akai wani zama da yana da followers, yana da mabiya, yana da popularity. Wannan ba shi ke determine soya ba. Ana maganar a wajen mutanen kirki tukuna. Sai Allah ya sa maka amsuwa a wajen mutanen kirki, mutanen Allah, sai zama suna ƙaunarka bayin Allah. To alama Allah an sa kenan. Ina fatan fahimta. Yawa, amma sai mutum bai da aqida ta kyau, bai da aqida ta gari, bai da mu'amala, bai da ibada, bai da kaza, sai kaga followers na bin sa. In ka je kallo da kyau zaka duk ire-iren shi ne suke bin shi din. To ba irin wannan ake magana ba. Kuna fata, ana fata an fahimta. Ana magana waɗanda mutanen ke shi yasa zaka ga annabawa ai ba Allah bai san su ba ne. Annabi Nuhu, annabi Lut, Annabi Ibrahim, annabi kaza, mutune suka bi su. Ce nake mala'u da ke lokacin sun fi su followers, eh sun fi su mabiya, sun fi su popular, ko ba haka ba? To amma su wancan Allah ke so koko shi wannan annabi da ke da ƴan jama'a ƴan kaɗan, mai ƴan jama'a ƴan kaɗan ɗin. Ashe kakkaru da mabiya ɗin nan gaba ɗaya. Kar kuma dan wai ka ce kai ma ka mutane su so ka, wai dan ka gane Allah na son ka, kai ma sai ka kai wani abu sai an gane kai. A kai Allah ne ke amsawa, in ya ga dama ya sa maka ansuwa da ƙauna a cikin mutane ɗin. Ina fatan fahimta. Wani sunan shi zaka ji kawai sai ka ji kana ƙaunar shi, wani kuma sunan zaka ji kawai sai ka ji kana ƙyamarsa, wani ma karatu zaka ji na sai baka haushi. Ina fatan fahimta. Yana ta ƙoƙarin sai an san shi, sai an yi, sai amsa, amma ba za a amsa ba. Da ya fara sai ka ji ana ƙyamar shi, an yi haƙi amsuwa din a cikin zukatan mutane, saboda Allah bai amshe shi din ba. Wani kuma dan abin da ne kawai na tabe yana ganin ba ma komai ba ne, sai ga kuma Allah ya sa mai amsuwa din. Ina fatan fahimta. Don haka kamar na faɗa muku jiya, manaɗu shai shine mene? Al-imanu, al-ikhlas was sunna. Shine mutum ya aiki da ikhlasi kuma ya dace da karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan kai da damu da komai ne Allah zai, in Allah ga dama ya sami ansuwa a bayyana a cikin mutane, bai gana shikenan sai ga ba haka Allah zai bayyana da shi din ba. Allah samu dace. To malam sai yake cewa qala haddathana Muhammadu qala haddathana Abi Maryama qala akhbarana Layth qala haddathana ibn Abi Ja'far an Muhammad bin Abdurrahman an Urwa bin Zubair an Aisha radhiyallahu anha zawj an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yaqulu innal mala'ikata tanzilu fil anani وهو السحاب فتذكر الأمر قضي في السماء فتسرق الشياطين السمع فتسمعه فتوحيه إلى الكهان فيكذبون معها 100 كذبة من عند أنفسهم. إمام بخاري حدثنا محمد، يتي مالم محمد يا بام حديثي ما شركة وانا محمد ابن يحيى الذهلي ne.
Muhammad ibn Yahya az-Zuhali ɗaya daga cikin suwaye manyan malaman Imam Bukhari, amma tun da yake kawo shi a cikin Sahih Bukhari baya kiran sunansa yadda zaka gane karara, sai dai ce haddathana Muhammad, ba zai ce Ibn Yahya az-Zuhali ba. In ma zai dangata, sai dangata da wani kakan shi can. Dalili kuma saboda bakin jinin da Muhammad dan Yahya az-Zuhali yayi ne sakamakon wani matsala da ya fa tsakanin shi da Imam Bukhari din, tsakanin malami da ɗalibinsa. Allah ya sa wa ɗalibin amsuwa fiye da malamin, sai kuma ƙyashi ya ɗan shiga tsakani, har ya kai wani ƙoƙari ƙoƙari aka raba Imam Bukhari da ƙasar Naisabur. Shi malamin Naisabur ne, saboda yana kusa da gwamnati aka kore shi Imam Bukhari da ƙasar Naisabur da wasawar gaba, kuma yi ta kuka da nadaman me yasa yi haka din. To sakamakon wannan, tunda Allah ya sa Imam Bukhari alqabulu fil ardi, ko ba haka ba, ya zama aka ce Muhammad ya sai wani suna kyama. To kuma shi ya san fika ne wannan, kuma ta ɗabi'a ce ta shedan ta shiga cikin zuciyar shi, wadda kuma ya tuba akan ta, yayi nadama akai. Kun banci wani abu? Shi yasa sai ga kawo dan kawai su ce a hawa ne an mu ba ma shade sauna. Shi yasa kun gane ko cin mutuncin malamai matsala ne, domin san da kake cin mutuncin malam kake tozarta shi, kai baka san illa da kake kan kake addini ba ne, kana rusa addinin musulunci ta hanyar shi wannan mutum. Yanzu misali masu zargin malam Albani ce Albani ba khawarije ne, ina fatan fahimta, Albani ma bai taɓa yin sunna ba, malam Jafar Bukhari bai taɓa yin sunna ba, malam Idris Al-Azim Bauchi bai taɓa kaza da kaza kaza, ba san illar suke musulmi. Ma'ana cewa suke fa karantar da wayannan malamai suke shine condemn addinin saurai, addinin amfanuwa da wani ilimin mutanen nan. Suna tamfirin mutane daga mene? Daga wayannan mutanen ne, kada a ci albarkacin ilimin su kenan. Kun fahimta? Allah shi kyauta. To malam ke cewa haddathana Muhammad, Malam Muhammad ya ba mu hadisi, qala haddathana ibn Abi Maryam, ibn Abi Maryam ba mu hadisi, qala akhbarana Layth ya ba mu hadisi, qala haddathana ibn Abi Ja'far, ibn Abi Ja'far mu hadisi, an Muhammad bin Abdul Rahman, daga Muhammad dan Abdurrahman, an Urwa bin Zubair, gabar Urwa dan Zubair, an Aisha radiyallahu anha, da Aisha Allah kara mata yadda, zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annaha sami'at rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, taji manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi yana cewa innal mala'ikata tanzilu fil ana, lalle mala'iku suna saukowa a sararin samaniya, wa huwa sahabu, su ne giragizai, wato nan sama da kake kallo can kwalkoluwa, to mala'iku suna saukowa. Wannan sama da muke gani da ake cewa an je duniyar sama, a wannan wasu giragizai da wasu halittu ne ake zuwa, amma can sama kwalkwoluwa ɗin nan, a to waccan sama mun karanta a baki wanda sai an buɗe ƙofa ma ba ma dama mutum ya shiga tukuna. Ina to malaku ba can cikin saman ba, wannan inda muke kallo sama din sai sako suna shawagi, wanda wani assignment ne Allah ba su, wallahi alam. Tasbihi suke kuma suna kai ga suna tattaunawa. Shine sai ce fa tadhkurul amra qudiya fi sama, sai su ambaci al'amarin da aka hukunta a can sama in an buɗe an shiga kenan. Kun fahimta? Suna da labarin me ya faru a can, me za a yi bana, waye zai mutu, waye zai arziki, ina za a yi haɗari, ina za a yi, ina za ka, sai su ji wannan labarin. To in malakin suka tattauna wannan magana din, fatasriqu shayadinu sam'a, sai shaydanun aljanu sai su saci magana ta wayannan mala'iku din, sun ma suna shawagi a sama din, da sun ji fatasma'u sai ta ji fatuhi il kuhan, sai su wahayin wannan magana zuwa ga bokaye. In suka jo kalma ɗaya cewa za a yi fari a bana a gari kaza ko a ƙasa kaza, misali kenan, kawai sai zo ce to kai boka, albishirin ka goro, bana za a yi fari, mun jo daga mala'iku, mun jo wannan zancen daga sama. Fa yakdhibuna ma'aha mi'ata kadiba, sai boka ya ce su faɗi cewa to jama'a ƙasa kaza ƙasa kaza za a yi fari, amma za ku gani abin da muka ga muku san mu ba wasa ba ne. Ina fata an fahimta, saboda yana da kin wani abin zai faru ko ba haka ba. To nan kuma sai ce wani zai mutu, wani in bai same mu ba mun daidaita mai lamari, kasuwanci zai lalace idan kaza, sai hada da ƙarya guda 99 ko guda 100. Ina fata an fahimta. Sauran guda ɗar na menene? Na kasuwa ne, na cin arziki ne kawai, ƙarerai ne kawai. Min inda anfusim, a nan za su ƙirƙara guda 100 sai su jona da wancan gaskiya da suka jo daga sama. Ina fata an fahimci wannan hadisi din. Mahallin shari'a cikin wannan hadisi din shine cewa innal mala'ikata tanzilu fi ana, ma'ana mala'iku suna sauka a wannan, akwai mala'ikun da na Allah ne tunda aka yi su kuma a nan suke shawagi a nasarar sama.
Jama'an fahimci wannan abun ko? Amma ya zuwa yanzu tunda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an rufe wannan damar ma. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i, suka ce da suna tattakawa su hau su hau saboda sato magana. Faman yastami'il ana, amma yanzu da wanda ya je ce zai ji satan magana, ya ji lahu shihaban rasada, zai samu yula garwashin wuta yana jiran shi. Ina fatan fahimta. Da haka idan suka je, saboda naci suna zuwa, idan suka taka suka ce a wulgo su da wannan yula, kana gashi fiuta wuce haka, wani ya rushe, wani ya makance, wani ya kakkare, haka take masu. Amma dan naci ba su daina ba, Allah shi kiyaye. An rufe sama saboda kada a rikita wahayi ba wani ce yana jin wani abu, an rufe ta gaba ɗaya ba dama wani je. Allah samu dace. Malik qala haddathana Ahmad bin Yunus qala haddathana Ibrahim bin Sa'd qala haddathana bin Shihab an Abi Salamata wal Agar an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama idha kana yawm al-jum'ati kana ala kulli babin min abwab al-masjid malaikatu yaktubuna al-awwala fal-awwala fa idha jalasa al-imam tawaw as-suhufa wa ja'u yastami'una adh-dhikr. Bukhari ce haddathana Ahmad bin Yunus, Ahmad dan Yunus ya ba mu hadisi, qala haddathana Ibrahim, Ibrahim dan Sa'd ya ba mu hadisi, qala haddatha bin Shihab, Ibn Shihab ya ba mu hadisi, an Abi Salama, daga Abu Salama, wal Agar, daga Agar da Agar, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda ce, qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da minci Allah sabbata a gare shi ya ce, idza kana yawmul jum'ati, idan ranar juma'a ta zo, kana ala kulli babin min abwabil masjidi, sai ya zama akan kowace ƙofa daga cikin kofofin masallaci akwai almala'ikatu, mala'iku, yaktubuna awwala fal awwala, suna rubuta waɗanda suka zo na farko sai na farkon farko. Mana wayannan suna rubuta wato waye fara zuwa, sannan sai waye fara zuwa bayan wani, sai haka za a rubuta, suna da file da suke rubutawa. Ina fatan fahimta. Yace fa idza jalasa al-imamu, idan liman ya shigo masallaci zamna a mumbarinsa, dawo suhufa, sai su nade takaddun da ake rubuta attendance. Ina fatan an fahimci wani abun ko? Sai su mini, sai su ɗau, shine dawau, sai su nade wannan suhuf takaddun. Waja'u yastami'una dhikra, sai zo suna sauraron azzikir. Me azzikir? Shine al-khutba. Ina fatan fahimta. Shi yasa ake so lokacin da liman ke huɗuba ya ringa mis da aya da hadisai da kuma salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka zo kai ta zuba mana labari ba, kai ta zuba mana larabci, kana ta gwalangwaso a larabci. Ka san wani gaji huɗuba sai ka kaman adab yake yi, ko ba haka ba ne ba? Sai ka kaman adab yake kawai yana ta wani gwalangwaso larabci. Kai, sako ake so ka faɗa wa musulmi za su yi, me ya kamata su kudurce, me ya kamata su yi, shine ake huɗuba malam. Na ronka da larabci, ko za ka ci karo da nahu kai ta cin, amma dai saƙo ya isa. Ina fatan fahimta. Shi yasa duk wanda zai huɗuba a masallacin juma'a kamata ya tunani kai kafin huɗuba yi. Ba kawai zai je ga wani yana karatu ne kawai sai ga wani darasi ya ba sha'awa ba.